بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, farin jakada aikake daga Allah tabaraka wa ta'ala. Jinjina da girma da addu'a da fatan alkhairi ya tabbata ga sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, da tabi'ai da tabi'ai tabi'ina, da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai, ya taimaki sunna, ya kwantar da bid'a, ya ciyar da masu gaskiya gaba, ya danƙwafar da maƙaryata. Allah muke roƙonsa ya sa mana albarka a cikin wannan zama, kuma muna addu'a ta musamman ga wannan aure da aka samu. Allah ya sa albarka da zaman lafiya a ciki. Yan uwana musulmi, ga mu a karo na uku kenan zan ce ko a zamanmu a wannan gari na faɗakarwa da nasiha. Abinda na zaɓa na ga ya kamata mu tattauna a kansa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, shine wato maudu'i mai suna munin bid'a. Ita bid'a wata aba ce da wasu suka ƙirƙiro ta, suke yi wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam kishiya, suke cin karo da abin da manzon Allah izo da shi. So za mu tattauna akan wannan matsala ba don komai ba, don mu kuɓutar da kanmu da 'yan uwanmu da danginmu dangane da wannan ƙazanta da take raɓar musulmi. Abin da ake nufi da albid'atu a literal meaning, lugatan, a larabci shine al-insha'u wal ikhtira', farar abu da kuma ƙirƙirarsa. Ibtida'u shay'i la an misalin sabiqin, farar wani abu ba tare da wani misali da ya gabata aka ce ai kwafi ko ai koyi da shi ba. A shari'a, Ibn Hazm yake cewa wal bid'atu kullu ma qila aw fu'ila mimma laysa lahu aslun fima nusiba ilaihi ko fima nusiba ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ma lam ya'ti fil qur'ani wala an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bid'a, inji Ibn Hazm al-Andalusi, ya ce shine duk abin da aka faɗa ko kuma aka aikata shi wanda ba shi da asali cikin abin da aka danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan baka gane me bid'a ba, shine abin da babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shi a cikin sunnar manzon Allah, kuma aka sa masa riga irin ta addini, aka ce idan an yi shi akwai lada, idan an yi shi akwai falala, shine bid'a. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Hujurat: Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiyun alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Ayar farko Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani, ya ku al'umma musulmi mutanen Biu, kun amsa kira na imani, shi yasa kuka zo nan. Allah ya ce da ku kada ku wuce gaban Allah, kada ku wuce gaban manzon Allah. Ma'ana, kar ku kawo wa mutane abin da Allah bai ce su yi ba, kar ku kawo wa mutane abin da manzon Allah bai ce su yi ba. Wannan shine wuce gaban Allah, wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ku ji tsoron Allah, lalle Allah yana ji kuma masani ne. Mai bid'a kamar ya wuce gaban Allah ne, ya wuce gaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kawo wa mutane wani abin da yana ganin cewa ya fi Allah iyawa, ya fi manzon Allah iyawa. Annabi ya yi rayuwarsa bai kawo mutane wannan abun ba, shi kuma ya ce bari ya kawo mutane wannan abun, kuma ya liƙawa wannan abun lada, wanda shi baya ba da lada, kuma shi bai isa ya ce za a samu lada ba, dan ba shi aka aiko ya yi bayanin za a samu lada ko ba za a samu lada ba. Bid'a shishigi ne a addini, bid'a wuce gona da iri ne a addini, bid'a yaƙar addini ce. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa man ibtada'a bid'atan faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala. Duk wanda ya kirkiro ta bid'a, ya kawo mutane sabon abu a addini, ba aya, ba hadisi, ba maganar sahabbai, ba maganar tabi'ai, ya ce kuma a yi shi saboda malaminsa ya ce a yi, ko sun gani a mafarki, ko kuma dai suna gani yana da kyau a yi. Sallah ce wata iri daban, salati ne wani iri daban, zikiri ne wani iri daban, kyautatawa ce wata iri daban, wanda babu a Alƙur'ani, babu a hadisi. Imam Malik ya ce duk wanda ya kirkiro sabon bid'a a cikin addini ya kawo, to ya raya cewa annabi ya ha'inci Allah ne. Ku fahimce ni, idan aka ce bid'a ana nufin a kirkiri wani abu da sunan addini. Yau akwai mutanen da suka lalata ma'anar bid'a din, ko ka ce ba su san meye bid'ar ba, ko kuma ka ce da gangan sai suka shigar da wasu abubuwa na rayuwa yau da gobe, sai suka mai da su su ma ai bid'a ne. Sai ka ji suna cewa waye baya bid'ar? Misali, akwai masu cewa ai waɗannan kayan zamani da ake amfani da su su ma bid'a ne, ai annabi bai amfani da su ba. Sai malami ya zo da hankalinsa da tunaninsa, ya zo yana magana irin ta mahaukata. Mutum wai ya ce ai wannan lasifika da ake magana da ita, a kawo mana aya da hadisi, yaushe annabi ya zo aka kafa masa lasifika? Jirgin sama da ake hawa a je airport a yi visa da passport a yi checking ɗin mutane a hau jirgi, yo a je a dira a Jidda, ai annabi ya ce a je aikin Makka, yaushe annabi ya hau jirgi? Kafet da ake shimfiɗawa a masallaci, tayil da ake sawa a masallaci, wane ne da ake sawa a masallaci, shi ma duk bid'a ne. Wutar lantarkin nan da ake lillikawa a wajen karatu da wajen wa'azi, rediyo bid'a ne, talabishin bid'a ne, mota bid'a ce, keke bid'a ne. Jaki kuma sunna ne ko? Saboda a lokacin annabi akwai jaki. To kaga wannan yana nuna cewa mutum yana tona kansa asiri ne. An ce ma uhdisa fid din, abin da aka kirkire shi a cikin addini, kuma aka ce yinsa yana da wani lada, yana da wani matsayi na daban. Akwai almasalihul mursala, abubuwa da zamani ya kawo su, shari'a ba ta hana kai amfani da shi ba, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ba za ka yi ba. Yanzu a nan in na ga na ci na ƙoshi, lafiya ta kalau, ba matsala, ba da buƙatar wannan lasfikar, Ina da murya mai ƙarfi, sai in ce ku kashe speaker ku, zan buɗe muryata sai ta fi speaker faɗi in na ga na ƙoshi. Amma tun da ban ƙoshi ba, kaga ba zan iya wannan ba. Dole in karanta muku, speaker ta ƙarasa muku. Bai da alaƙa da addini, ko a yi wa'azi da speaker ko ba a yi da speaker ba. Ba wani matsayi da aka ba speaker cewa wai wannan wani abu ne da in an yi shi akwai lada, yana da wani matsayi. Zamani ne ya kawo kawai muke ƙara ciyar da addinin gaba. Ina fatan kuna fahimta. Zamanin manzo Allah babu abin recording, babu wannan kyamaran, babu wani IC recorder din. Ko a yi wa'azi an ɗauka ko ba a ɗauka ba, wannan wani abu ne daban, zamananci ne ya kawo shi. Amma ana yi ne don a daɗa yaɗa addinin. Wanda yake gida yana kwance bayi da lafiya, a naɗi karatun a kai masa kamar yana wurin. Wannan maganar tawa, wannan kayan zamani da ake amfani da shi, ko bayan na mutu da shekara 100 za ka ji wannan muryar tawa rangaɗau. Waɗanda za su zo nan da shekara 100 za su saurara su ji. Maslaha ce mursala, wani abu ne na amfani na zamani, Allah bai hana ba. Jirgin sama, in ka ga dama, tunda kana da takawa, tunda annabi bai hau jirgi ba, dan Allah kar ka hau jirgi, nemo jakinka ka hau daga nan Biu ka tafi Makka. Ba shi kenan ba? Akwai wanda zai ce maka ka je Makka da jaki, mai jirgin sama ya fi ka lada? Ba wanda ya taba faɗa. Yanzu ruwa ne kaga aka mun shi na sha. Da da ƙoƙo ake sha, da da tulu ake sha, amma yanzu kaga an sa shi a roba, an kyautata shi, sai in an ɗan jima ɗan buɗe kurɓa in sha. Gashi nan in ya ƙare in ce a ƙaro wani, in ba ka ba a tashi daga wa'azin. Ko ba ka ba ne? Ni'ima ce Allah ya kawo, ko ba ka ba ne ba? So yana da kyau mutane ku gane ma'anar bid'ar, saboda akwai wasu daga cikin malaman bid'a sai su ce ana cewa a daina yin bid'a, to waye baya bid'a? Kafet ɗin da kake sallah, yaushe annabi ya hau kafet? To waye ya ce yin sallah akan kafet ya fi lada ko yana da wani matsayi? Waye ya ce masallaci mai tayil ya fi lada sama da wanda yake ake a ƙasa? Ba wanda ya faɗa. Idan kuna da hali ku yi, idan ba ku da hali ku bari. Wannan hasken idan ba kwa son sa yanzu sai a kashe shi, mu yi ta wa'azin mu a cikin duhu. Mu dai muna roƙon Allah ya raba mu da duhu. Ina fatan kuna fahimta. So yana da kyau mutane a gane menene ma'anar bid'ar. Kenan abin da ake nufi da bid'a, wani abu da wani zai kirkiro ya ɗora mutane ya ce su yi. Kamar misalin salati, a ce ai ga wani salati nan, duk wanda ya karanta shi sau 1,757,000 zai shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Ƙarya kake wallahi. Wallahi babu wani salatin da wani ɗan adam zai zo ya shi wai ya shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da shi da annabi, wallahi babu shi. Wannan mutumin ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba. Mace ba ta tsuguna ta haifi wannan ɗan adam ɗin ba, kuma ba za ta yi wannan naƙuda ta haifi wannan mutumin ba. Babu shi. Ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ba a taɓa yin wani mutum kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma wallahi ba za a yi irin shi ba, alaihi salatu wassalam. Kun fahimci wannan gaba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama annabi ne da ya zo akan gaskiya, yake kira akan gaskiya, kuma yi masa da'a shine zaman lafiyar musulmi. Ba daidai ba ne a rinka yi masa kishiya, ana kwashe-kwashe da rarume-rarume, ana rabawa a cikin addini abin da manzon Allah bai ce ai ba, alaihi salatu wassalam. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan lamari namu, wannan addini namu, abin da babu shi a cikin addinin, to an mayar masa kayansa. Wanda ya ba wa mutane salatin da ba annabi ya yi ba, an juyar masa kayansa. Wanda ya ba wa mutane zikirin da ba manzon Allah ya ce ai ba, an juyar masa kayansa. Wanda ya koya mutane wata sallah ba irin ta manzon Allah ba, an juyar masa kayansa. Jama'a, wai zikiran nan fa da ake fa, akwai wai wani zikirin mala'iku, akwai wani zikiri na 'ya'yan kaji, akwai wani zikiri na kaji. Abin mamaki wallahi. Kai yanzu cewa kai zikirin mala'ika ko kai na mutane? Kai ba mala'ika ba, wa zai saka zikirin mala'iku? Har wani wai shi wani amfasu, wani numfashi, ana so wai za a ambaci Allah. A yi ambaton Allah da dalili da nassi da shari'a. Kada a ambaci Allah da ra'ayi da son zuciya. A gaya wa mutane gaskiya.
Kada a ɗora mutane akan ra'ayi da son zuciya, ya ku yan uwana. Manzo Allah ce wa iyyakum muhdathatil umur, ku yi nesa da ƙirƙirarrun abubuwa, fa inna kulla muhdathatin biɗa, dukkan abin da aka ƙirƙira ba shi da dalili a shari'a, to wannan abun fa biɗa ne. Wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkan wata biɗa da ka sani bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, a riwayar Imam Nasa'i, duk wata bata kuma da ka sani wallahi tana cikin ainihin wato wuta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shar'anta mana, shari'ar musulunci ta nuna mana duk aiki da mutum zai yi, Allah baya karɓan wannan aikin sai ya cika sharaɗi guda biyu. Jama'a, duk wanda ya yi aiki yake so Allah ya karɓi aikinsa, to ya tabbatar aikinsa ya cika sharuɗan nan guda biyu. Sallah ne, azumi ne, salati ne, zikiri ne, sadaka ne, bin iyaye ne, taimakawa iyali ne, duk abin da ka sani ana neman lada da shi a wajen Allah, to Allah ba zai karɓi wannan aiki ba sai ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu. Malamai suke ce da su shuruɗu qabulil amali, sharuɗan karɓan aiki. Na farko shine al-ikhlas, a yi aikin don Allah, a yi don neman yardar Allah, a yi shi ba don neman suna ba, a yi shi ba don a san ana yi ba, a yi shi ba don neman sakamako a wajen mutane ba. Abu na biyu, a yi mutaba'a. Mutaba'a shine biyayya ga annabi, a yi wannan aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin yadda manzon tsira ya ce a aikata, haka za a aikata shi kan kan kan, ba ragi ba ƙari. Duk wanda ya aikata wani abu da sunan ibada bai yi wa annabi biyayya a cikin wannan ibadar ba, aikinsa ya zama aikin banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. A tashin kiyama zai tashi cikin waɗannan mutane da za su ce sun tarar da ayyukansu sun aikata, amma Allah ya mai da wannan ayyuka kamar ƙura, iska ta ɗebe shi, babu lada a kai. So ya ku yan uwana, ku sani daga cikin masifar da take damun al'umma a yau shine kirkire-kirkire a cikin addini, kuma wannan shine ya kawo rabuwar kan musulmi. Wallahi malaman musulunci ku ji tsoron Allah, malaman da kuke raba kan al'umma ku ji tsoron Allah. Mutane sun yadda da ku, suna muku biyayya, suna tsammanta muku tsoron Allah. Ku daina sa son duniya a cikin al'amuranku na addini, ku daina amfani da ra'ayi a cikin addini, ku daina jan mutane a ƙasa kuna buga su kamar yadda ake buga ƙwallo. Ku gaya wa mutane gaskiya ko da ya saba wa ra'ayinku, ku gaya wa mutane gaskiya ko da ya saba wa jam'iyyarku, ku gaya wa mutane gaskiya ko da ya saba wa ƙungiyarku, ku gaya wa mutane gaskiya ko da ya saba wa al'adarku. Malamai sun yi bayani me dalilin da yasa bid'a take yaɗuwa a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko, jahilci, barin mutane a cikin jahilci. Malamai ku ji tsoron Allah, ku rinka karantar da mutane addini. Malamai ku sani aikin ku shine ku yi da'awa birni da ƙauye, ku buɗe karatu a masallatanku, ku fita ku je ku rinka wa'azi, ku daina zama a gida kuna jiran sadaka ta annabi. Ana kawo muku sadaka ba ku karantar da mutane ba. Malami ya zauna a cikin unguwa ba shi da aiki sai dai in za a yanka kaza a kawo masa gidansa ya yanka. Malami ya zauna a gida a cikin unguwa ba da aiki sai dai a rinka kawo masa addu'a yana yi. Ga ka malami ne, an san malami ne, amma babu littafi ɗaya da ku koya mutanen unguwarku. Ga ka malami ne a cikin al'ummarka, amma a masallacinka baka da darasi bayan asuba ko bayan la'asar ko bayan magariba ko bayan isha'i. Ga ka mahaddacin Qur'ani, an ce kai malam ne masanin Qur'ani, amma baka da makaranta, masallacinka baka koya mutane addini. Ya ilahil alamina, idan malamai suka riƙe iliminsu, suka zauna a gidan suka riƙe manya-manyan carbuna da manya-manyan riguna, sai gwamnati za ta yi taro ta kira su, su buɗe da addu'a, su rufe da addu'a. Mutanen unguwarsu suna zaune cikin jahilci, ba su iya sallah ba. Mutanen unguwarsu suna yin aure akan jahilci, ba su iya ba. Masallacinsu ana sallah mummunar sallah ba irin ta annabi ba. Yaya addini zai yaɗu?
Haka manzon Allah ya zauna ya miƙe kafa baya karantarwa? Manzon Allah kullum wa'azi yake, ya karantar da asuba, ya karantar da rana, ya fita ya je ya sulhu, ya fita da'awa, ya fita jihadi, ba zama. Haka aikin annabawa yake, da'awa da karantar da mutane. Amma yau zamani ya kawo ga mutane da yawa, Allah ya ba su ilimi, sun fi son su zauna a gida su miƙe kafa a rinka gaishe su kawai. Idan an zo siyasa, 'yan siyasa su rinka kawo musu ƙamama, suna sauke musu buhuna, suna ba su raguna, su yanka su ce a raba wa mutane, su yanka su su raba wa iyalansu. Ba daidai ba ne. Wallahi duk malamin da yake zaune a unguwa ana bin sa bashin ya koya mutane addini. Kuma amfanin malami a cikin al'umma ya kori jahilci a cikinsu. Ya kamata unguwar da take akwai malami to ya kori jahilci. Ku tallata addini kamar yadda 'yan siyasa suke bi suke tallata jam'iyya. Idan ɗan jam'iyya kaza yana so a yi jam'iyyarsa, duk sai ya buga ya manna posta don a rinka gani a sota. Su shiga birni, su shiga ƙauye, su tsallaka ruwa, su tafiyar ƙafa, su shiga daji, su kai tallan jam'iyya. Bai kamata malami ya zauna a gida kawai yana jiran a kawo masa addu'a, ya yi addu'a ya shafa a bashi na kashewa, ko in an zo ɗaurin aure a ƙullo a bashi kuɗin ɗaurin aure, ko in za a yi suna a kira shi ba. Wannan yasa jahilci yayi yawa a cikin al'umma. Mutane suka ƙi su je su yi karatu. Kaga mutane sun ƙware da ilimin boko, sun iya ilimin zamani, amma ba su iya ilimin addini ba. Larabci bai iya ba, Ƙur'ani bai iya karanta shi ba, ba abin da ya dame shi, kuma bai taɓa damuwa cewa bai iya Ƙur'ani ba. Wannan ba abin kunya ba ne? Mu abin da muke gaya mutane, ku yi ilimin zamani, ku yi zurfi a cikinsa don ku kare kanku daga sharrin masu sharri da makircin masu makirci. Kuma musulmi bai kamata ya koma baya ba a ce wai wani ilimin zamani bai da shi, bai yi shi ba. A'a, mu je mu karanta da sunan Allah don mu yi wa addinin Allah aiki a cikinsa. Sannan kuma kada a bar mu baya akan iliminmu na addini. A zo ana mana huɗuba da larabci muna gyangyaɗi saboda ba mu san me liman yake faɗa ba. Shi ma liman ɗin da ya gane ba a ganewa. Ya ayyuhan nas, ya ayyuhan, kalma ɗaya da zaka ji tana fitowa shine ayyuhan nasu kawai. Sauran bayanan ya san ba ku da buƙata, ba ku san me yake faɗa ba. Wani ya zo masallaci sallar Juma'a, tunda ya san bai san me liman yake faɗa a huɗuba, sai ya samu gindin irin kututture ɗin nan, irin amudi ɗin nan, fila. Kaga da ya haka sai ya kama hularsa ya haka, yana jiran aika duka masa salatu. Ya toshe idonsa ƙwaya ɗaya, ya bar ƙwaya ɗaya saboda ya leƙo liman ya gama ko bai gama ba. Amma wannan bacci yake da shi. Jahilci a addini, saboda me? Bai samu orientation, an koya masa musulunci ya fahimce shi, ya ji yana shauƙi, yana son ya ji me za a faɗa ba. Jahilcin nan kala-kala ne. Jahilci da rashin sanin yaren da Allah yi mana magana da shi. Musulmi ba da wani yaren da ya wuce larabci, shine yaren 'yan aljanna. Kai 'yan wuta ma da larabci suke magana. Karewa dai, idan an zo hisabi a kiyama da shi za a ma magana, a kabari da larabci za a ma magana. Da biyu a jere, nasi na alkur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Likita da zai baka prescription ya maka bayanin yaya zaka sha maganin da zaka kori jahilcin shine al'alimin rabbani, malami mai tarbiyyantar da mutane, mai karantar da mutane, wanda kishinsa da'awa, kishinsa karantar da al'umma, burinsa ya ga ana bin Allah, ana bin manzan Allah. Ba burinsa a cika masa aljihunsa ba, ba burinsa ya zama yana da matsayi a wajen suwane suwane masu babbar kujera ba, ya kassara talakawa ya samu matsayi a can ba. Ba irin waɗannan malaman waɗanda ƙazanta ce take tattare da su ba. Allah shiryar da mu baki ɗaya. Kenan ya kamata mu sani cewa duk wanda jahilci ya rungume shi, to daidai yake da wanda mutuwa ta tinkare shi. Da jahilci dangane da ƙur'anin. Musulmi yana musulunci amma bai san ƙur'ani ba. Musulmi yadinu bidinil islami la yastati'u an yaqra al-Qur'an, baya iya karanta alƙur'ani. Da ƙur'ani da rubutun China duk ɗaya a wajensa. Yanda ka san zai ɗaga Takardar da take da rubutun China ba zai iya karanta ba, hakan ya daga Qur'ani izu 60 ba iya karantawa. Ba business ɗinsa ba ne, amma fa ya iya neman kuɗi, amma fa baya fashin kasuwa, amma fa baya fashin wajen aiki, amma fa duk jaridar da ka ɗaga masa zai iya karanta ta, amma fa ya san labarin duniya, baya fashin Voice of America, baya fashin BBC, baya fashin Jamus, baya fashin wancan da ake ba duk labari. He's very very current a duniya, labarin duniya ya sani, amma bai san labarin lahira ba. Allah yana kiransa baya jin kiran da Allah yake masa, saboda bayi da yaren da Allah yake kiran nasa, kuma baya karanta littafin. Wallahi akwai musulmin da wallahi wallahi a gidansu babu Qur'ani izu 60. Wallahi akwai musulmin da shi da Qur'ani daga Ramadan sai Ramadana, in an ci sa'a ya buɗe ya karanta shi a Ramadan neman tabarruki, bai da alaka da shi. A haka za mu samu tsira? A haka za mu ce mun kuɓuta daga bata? Ba dole kowane tarkace, kowane jikan jack aka kawo mana ba kawai ya hau kanmu. To mun jahilci Ƙur'anin. ‘Ya'yanmu kullum burinmu su iya wani abu daban ba dai Ƙur'ani ba. Jahilci da sanin tarihi da sirar magabata na ƙwarai. Idan ka ji ana ba da tarihi a rediyo, to na wani shahararren ɗan ƙwallo ne. Idan ka ji ana ba da labari a rediyo ana saurara, to littafin soyayya ne ake karantawa, ƙarya. Idan ka ji mutane sun mai da hankali, to labarin 'yan wasan kwaikwayo ne ake yi. Jahilci ya mana katutu. Waɗanda ake tsammanin sun san addinin sai ga ba san shi ba. To dama yana daga cikin hanyoyin da maƙiya Allah suke bi su raba mu da addinin mu, shine su kashe mana ilimin addini, su bi hanyoyin da za su hana mu mu karanta addini. Duk yanda za a yi sai an hana mu yaya za mu karanta addini, a kawo mana abubuwa na zamani masu ɗauke mana hankali wanda za su hana mu mu nutsu mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai hankali shi yake ganewa. Abu na biyu cikin dalilan yaɗuwar bid'a a cikin al'umma, yi wa annabi kishiya, shine ittiba'ul hawa, bin son zuciya da ra'ayi. Ibn al-Qayyim yake cewa innal hawa ma khalata shay'an illa afsadahu. Kaga son zuciya bai taba haɗuwa da wani abu face sai ya lalata shi. Duk mutumin da yake bin son zuciya a rayuwa, wallahi komai nasa a lalace yake. Baya yin aure ya ci nasara saboda son zuciyarsa, baya yin kasuwanci ya ci nasara saboda son zuciyarsa, sai ya cuci wani. Baya shiga siyasa ya ci nasara saboda mugunta ne a cikin zuciyarsa, son zuciya, ra'ayi. Duk abin da ya sa a gaba wallahi sai ya lalace. So ashe son zuciya yakan sa mutum ya tashi daga abin da annabi ya zo da shi cancat, ya koma kan bin ra'ayinsa da son zuciyarsa. Ma khalata shay'an illa afsadahu. Yace fa in waqa'a fil ilmi akhrajahu ila al bid'ati. Idan ainihin wato son zuciya ya ɗarsu a cikin ilimi, to take sai ya watsar da mai ilimin nan, ya ɗauke shi daga ilimin ƙwarai, ya mai da shi zuwa ga bid'a wa dalala da bata. Wa sara sahibuhu min jumlati ahli al-ahwa'i. Ma'abucin wannan ilimin ga karatu amma ga son zuciya, sai ga ya wayi gari cikin masu bin son zuciya. Ai da yawa ai wanda suke kiran mutane akan bid'a zaga suna da ilimi, da wannan ilimin suke cin kasuwa. Mabiyan sai su ce, a ai wani ya iya Qur'ani, a ai wani ya san magana annabi, a ai wani ya san kaza, amma an manta kuma wani yana da son zuciya. Da yawa yawan su wallahi son duniya yake sa suke kin su gaya wa mabiyansu gaskiya. Akwai wani wanda yake cewa wai ku Ahlus sunna nan ku komi haram, da bini bini an yi abu kuce bid'a, bini bini abu kun ce haram ne, to wai me za mu ci ne? In mutanen duk aka zo aka gaya musu gaskiya, kowa ya gane gaskiya, mu ina za mu samu abinci? Wallahi malam, wannan wai malami ne yake faɗa wa wani ɗan uwa, ya ce ai maganin mutanen nan ka ɗan tafi da su a goce-goce haka, ka ɗan kautar da su, nan ne za ka ci abinci a tattare da su. In kowa ya gane gaskiya, watsar da kai za su yi.
Subhanallahi alazim. Kai da aka baka amanar imaninsu, kai da aka baka amanar aƙidarsu, yanzu ashe cin abincin ya dawo a cikin addini za a ci abinci? Shikenan addini ya zama shine shagonmu? Da sunan addini za mu buɗe shago mu ci a cikin jinin mutane da ruwan jikinsu? Business ɗinmu a cikin addini ne? Mu musu ƙarya su ba mu kuɗi, mu ɗora su akan halaka, mu ja su akan karama ta ƙarya. Ɗazu nan wani ya mun text message yake gaya mun an samu wasu mutane a wata jiha daga cikin jihohin nan namu na arewa sun fito sun ɗaga wani malami, sun ce su fa lokaci yayi da za su zo su yi bayani cewa su shine Allahnsu. Wallahi a yanzu haka da nake muku magana suna hannun jami'an tsaro. Sun ce shine Allahnsu, kuma in sun tashi addu'a shi za su roƙa, kuma shine mai bayarwa, kuma shine mai hanawa. Malami ne cikin malamai da ake cewa malamai, ba ma ɗan ƙasan nan ba. Ana nan ana liƙa hotonsa a mota, a liƙa hotonsa a shago, a liƙa hotonsa a jikin kwandon shushaina na mai shushaina. Ina fata ana fahimta. Sun ce shi za su bautawa. Wannan ya tada hayaniya a unguwar. Samari suka tashi suka ce to mu ba za mu zauna da arna ba masu bautar wani Allah, in ba haka ba sai an yi kaza, za a yi hayaniya, za a yi kashe-kashe. Jami'an tsaro sun kama su, yanzu suna hannun, suna cewa me yasa suke kawo hayaniya a cikin al'umma? Sun ce addini ne, ra'ayi ne, kuma shi za su bautawa, kuma in wani ya isa ya hana su bauta abin da suke so. Me ya ja wannan? Ba a nuna musu haƙiƙanin addinin ba. Da suka wayi gari wani mutum ake ta nuna musu falalarsa. Ku yi haƙuri mutanen biyu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu faɗi gaskiya. Yaro idan ya tashi ya fi sabawa da uwarsa, saboda kullum tana tare da shi, ita take jansa jiki, take ba shi nono da mama. Kuma a duniya bai san matsayin kowa ba sai wannan uwar, sai kuma ubansa in yana ɗaukansa. Idan uban ma baya ɗaukan yaron, za ga yaron in ya zo yana kuka, ko uban ya ɗauke shi zai gudu ya koma gurin uwarsa. Waɗannan mutanen da su da makamantansu, kullum an wayi gari ana taimaka bayanin karamar wane, matsayin wane, darajar wane. Kullum ka wayi gari bayaninsa ake maka. Ba dole ka ji kana son sa ba, ba dole ka ji ba wani mutum in ba shi ba. Alhali wanan nan fa, ku yi haƙuri, ba sahabi ba ne, wanan nan ba tabi'i ba ne, wanan nan ba tabi'i tabi'ina ba ne. Abinda manzon Allah ya ce a yi wa mutane bayanin waye annabin, su san darajar manzon Allah a matakin farko, a gaya musu matsayin sahabban annabi wanda suka ba da jininsu aka kashe su don addinin ne ya ɗaukaka. Sai da aka zubar da jinin sahabban manzon Allah shine musulunci ya zo garin Biu. Bai kamata a yi wa mutane bayanin darajar sahabban annabi ba? Bai kamata mutanen Biu ku san kima da matsayin sahabban manzon Allah ba? Amma yau an wayi gari akwai mutanen da su kuma addinin su su kira Sayyidina Abubakar su dura masa ashar, shine addinin su. Saboda me? Malaman su sun gaya musu Abubakar mutumin banza ne. Saboda me? Malaman su ba su yi musu bayanin falalar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba. Wani mutum daban aka nuna musu falalarsa. Idan a wannan zamanin ne, an ba su hoton wani an ce musu shine, da haka shi suke tsarkakewa, shi suke girmamawa. To wannan shine bala'in da al'ummar musulmi suke ciki a yau. Dawa ta ƙwarai, a ɗora ka akan Alƙur'ani, a ɗora ka akan magana annabi. Idan ka watsar da kowa ka bi manzon Allah, wallahi ba kai laifi ba. Kowane mutum za ka yi masa biyayya ne a duniya idan ya bi annabi. Idan bai bi annabi ba, ba ruwanka da shi, kai masa addu'a Allah ya ganar da shi. So ya kamata mu sani cewa bin ra'ayi da son zuciya ba shi da sakamako a gare mu irin ya halakar da mu. Duk wanda ya ɓarawo bai zama ɓarawo ba sai don son zuciya. Ɗan fashi da makami ya zama ɗan fashi da makami ne saboda son zuciya da ra'ayi.
Ya mai da sana'ar tasa ta zama ta daidai. Wani bawan Allah an zo a hanya, 'yan fashi da makami sun tsare shi da matarsa da kuɗi a ciki a buɗin motarsa, suka bubbuge shi suka ƙwace kuɗin. Ga matarsa, sai wani ɗan fashi a ciki ya ce sai ya yi zina da ita. Sai ya ce da shi, sai ya ce wa ɗan fashin, wallahi ko ni ko kai. Ya ce ka karɓi kuɗi na, ka dake ni, kuma ka yi zina da matata a gabana. Ya ce wallahi sai dai yau in tafi lahira, zan rungume ka mu mutu tare. Hayya hayya, sai ga can shugaban sai ya ji ya ce kai wani me ake yi haka? Ya ne ne bayan ka karɓi kuɗinsa me ya faru? Sai wanda daga cikin yan fashin yake cewa ai bayan ya karɓi kuɗinsa ne ya ce wai sai ya yi zina da matarsa. Shine shugaban yan fashin yake cewa kai gaya masa mu fa harkar mu ba rashin mutunci a ciki. Yanzu wannan ba san zuciya ba ne? Wai harkar su ba rashin yau akwai wato wai zinan shine rashin mutunci. Wai ka karɓi kuɗin mutum ka yi zina da matarsa shine rashin mutunci. To a gaya wa shi wancan ɗan fashin su fa ba sa son rashin mutunci, kuma harkar su ba rashin mutunci. Mutunci shine ka karɓi kuɗin mutum ka casa shi, shine mutunci. To yanzu wannan ɗan fashin kaga ya zama ɗan fashi da makami, ya shar'anta sana'arsa saboda yana bin son zuciya. Ma'aikacin gwamnati ɓarawon biro, son zuciya ya sa shi ya zama ɓarawon biro. Da biro sai ya kafe biro akan tebur ɗinsa, ya dakatar da miliyan 50 da biro ɗaya, ya ƙara zero zero, ya tura muku miliyan 2, ya kwashe 50. Kuna cikin yunwa da talauci, shi kuma yana gina gidaje masu tsada, yana hawa mota mai tsada. ‘Ya'yanku ana koro su a makarantu, ba ku da kuɗin makaranta, shi kuma nasa ‘ya'yan suna Ingila, suna Amerika, suna karatu. San zuciya ya sace kuɗin bayin Allah don saboda zuciyarsa ta nuna masa ya gina kanshi da kanshi. Shi son zuciya ba wai sai a cikin addini ba, a rayuwa ma yau da gobe halakar da mutum yake yi. Malamai suka ce ittiba'ul hawa aslu kulli shar, bin son zuciya shine asalin dukkan wani sharri. Daga cikin dalilan yaduwar bid'a a cikin al'umma, riko da hadisan ƙarya da hadisai mawdu'ai batilai da hadisai masu mugun rauni. Akwai waɗanda suka zauna zama na dirshan, suka yi wa annabi ƙarya, suka faɗi abin da annabi bai faɗa ba, suka yada a duniya. Yanzu 'yan shi'a an samu malami ɗaya a daga cikinsu, malaman hadisi suke bayani, sun yada hadisi ya fi 30,000, sun yada su a duniya, na ƙarya ne, ba annabi ne ya faɗa ba, na cin mutuncin sahabbai da yaban Ahlul Baiti. Amma malaman hadisi, Allah musu albarka, sun yi ta bincike sun zakulo irin waɗannan matattun hadisan. Imamu Suyuti, Allah ya masa rahama, ya yi bayani a cikin alfiyarsa, Alfiyatu Suyuti, alfiyar wato mustalahul hadith kenan. Ya ce sufaye suna daga cikin waɗanda suka taimaka wajen yada hadisai na ƙarya akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun yi wannan da neman lada. Ya ce wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u faqubilat minhum rukunan lahum hatta abanaha al-ula hum hum. Yace mafiya sharri a cikin su masu yi wa annabi ƙarya. Yace sufaye sun ƙirƙiri hadisai na ƙarya, qad wada'u, sun yi hadisan ƙarya, muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u, suna neman lada a cikin da'awar da suka yi. Annabi bai faɗa ba, sai annabi ne ya faɗa. Aka tambaye suka ce mu ba ƙarya muke masa ba, muna yin ƙarya ne dan shi, mu yi ƙarya dan a yi addininsa. Aka ce ai addinin manzon Allah ya fi ƙarfin a yi ƙarya dan a yi shi. Ya ce aka karɓi waɗannan hadisai na ƙarya saboda mutane sun karkata zuwa gare su, hatta a bani hal ula umuhumu, har sai da manya-manyan malamai suka shiga suka yi bincike, malaman hadisi suka gano cewa waɗannan hadisai ne na ƙarya suka danganta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Me amfanin mutum ya zo ya ƙarya dan ya yaɗa bid'arsa? Ƙarya. Sai a je gaban sarki, idan ana so a samu ɗan abun duniya a wajen sarki, sai a ƙirƙiri hadisin ƙarya a liƙa masa, a faɗa dan a yabe shi.
Idan ana so a yada wata bid'ar, sai a ƙirƙiro hadisai a yada a duniya, a ce ai annabi ne ya ce ayi. Wulatu Shi'a, 'yan Shi'a masu zurfafawa a cikin shi'ancinsu, wada'u ahadisa mawdu'a, sun sanya hadisai na ƙarya wajen bayanin falalar Ahlul Baiti da falalar Aliyu bin Abi Talib da falalar halifancin Aliyu da matsayinsa cewa ya fi na kowa, da falalar Nana Fatima, da kuma ma bayani akan cewa wai Aliyu shi ya fi kowa cancantar ya zama halifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk akwai wannan hadisan na ƙarya a cikin littattafan Shi'a da malamai suka gano cewa hadisai ne na ƙarya. Aqaid batila, hadisai na ƙarya. Wai daga cikinsu, wai lokacin da Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya kawo manzanci, ku ji da kyau wannan hadisin zuƙi ta malle, amma gashi nan a cikin takaddun Shi'a da 'yan Shi'a. Wai lokacin da Jibrilu ya zo kawo manzanci, asali Allah ya turo shi wajen Ali ibn Abi Talib ne. To amma da ya zo shi Jibrilu sai ya tarar da ga Aliyu ga manzan Allah. To wai kuma daman Aliyu ya yi kama da manzan Allah, akwai kamanceceniya tunda wa da ƙani ne, ‘ya'yan baffanu ne. Kawai mistakenly, accidentally, a kuskurance, kai Jibrilu da ka zo sai ka ɗauki manzanci kawai sai ka ba Muhammadu. Wai sai ya koma wajen Allah, ku ji ba ƙarya. Wai Jibrilu wai ya koma wajen Allah, wai sai Allah ya ce, kai, ya za ka je ka ba Muhammadu, ni da nace ka ba Aliyu? Yanzu dan girman Allah, wannan magana mai hankali, in dai ba kwakwalwar majina ce da kai ba, ya kamata a gaya maka wannan hadisin ka yadda? Kaga wannan yana nuna ma sun danganta jahilci ma Allah. Wannan yana nuna ma kenan Allah bai san abubuwan da ake aikatawa ba, saboda bai da iko. Dan da yana da iko, me yasa bai hana Jibrilu ya bawa Muhammadu ba? Yanzu kaga anan kadai ya isa ya maka condemning aqida da addinin Shi'a. Su ba su yadda ma da manzancin manzon Allah din ba. A cikin littattafansu cewa Aliyu shine ya fi cancanta ya zama annabi. To wani irin addini ne? Dan Allah, wannan bid'ar bata taimaka wajen raba kan al'umma musulmi ba? Me yanzu wannan aƙida shine zai zo ya fito bakin titi yana sa bakin kaya, yana ihu a gari, yana nuna maka wai shi yana son annabi, wai shi yana son iyalan gidan annabi. Kuma iyalan gidan annabin, ku lura, ko a tuta ne sai dai ga sunan Husaini, Husaini, Husaini. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, jikokin nan nasa Hassan da Husaini ne. To ina Hassan? Ba za ka taba ga dan Shi'a ya rubuta sunan Hassan a tuta ba. Amma Hassan da Husainin nan, Hassan ɗin fa shine babba, ɗan gidan Fatima ne, ɗan gidan Aliyu ne. Ka akan ra'ayi saboda ai mu mun tashi, mu haka ake a garinmu, mu ba wanda zai rama mu da malamanmu. To ka je, idan kana cin duka, malamin naka ya isa zo ƙwace ka? Zai daku, kai ma ka daku, saboda kun bi ra'ayi da son zuciya. Shi mutum yana da kima ne in ya bi annabi. A gidanku babban yayanka yana da matsayi ne a idanku in yana biyayya wa babanku. Amma in babban yayanku yana cin mutuncin babanku, baya bin magana babanku, za ku ga girman shi? To wannan ita ce da'awar Ahlus Sunna. Babu wani mutumin da ake cire masa hula ake ganin shi wani ne in bai bi annabi ba. Kowaye, kowaye. Ku yi haƙuri, bari ba ku kisa wani matashi cikin sahabbai, sunansa Mus'ab ibn Umair. Lokacin da manzo Allah ya zo yana da'awa a Makka, Allah ya fahimtar da Mus'ab. Mus'ab yaro ne matashi mai kuɗi, mahaifiyarsa mai kuɗi, yaro ne mai ja, yaro ne ɗan gaye, yaro ne mai iya saka riga, yaro ne mai iya sa turare, yaro ne da kowa sha'awarsa suke saboda yana da kuɗi a hannunsa. Mus'ab aka ce idan ya sa turare ya bi titin nan, wallahi bayan ya wuce da mintuna masu tsawo zaka ji turarensa. Shi yasa ake ce da shi a taru ahli Makka. A duk Makka gaba ɗaya ba wanda yake zuba turare mai tsada irin Mus'ab ibn Umair. Kuma ƙaryar wani matashi ya yi shiga ya saka kaya wanda ya wuce na Mus'ab.
Manzo Allah yana zuwa yana da awa, kawai sai ya jiyo ɗuriyar manzo Allah, kawai sai ya zo ya ce na yi imani. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida babu abin da cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Mahaifiyarsa ta ji labari, ita kuma tana mushirka. Ta ce ya Mus'ab, ka rabu da Muhammadu. Ya Mus'ab, kai nesa da Muhammadu. Ya Mus'ab, idan baka rabu da shi ba, babu ni babu kai. Ya Mus'ab, zan ɗauke duk tallafin da nake maka, duk rigar da kake sawa da kuɗin da suke hannunka zan janye. Ya ce da ita, ya mama, babu ni babu barin Muhammadu. Na yi imani, na yadda, na amince da shi. Ta buga, ta buga, ta buga. Yaron nan ya ce wallahi gam gam, ko ana dakawa a turmi, wallahi yana tare da manzo Allah, babu gudu babu ja da baya. Haka ake son samari 'yan sunna, 'yan ta mutu, ba 'yan lange-lange ba, mai raunin imani, bini bini. Can wani makocinku kawai da ya zama ma barazana, kawai shikenan ka daina bin gaskiya. A ina? Ta ce ya Mus'ab, zan mutu. Ya ce ya umma, ya mama, wallahi law kanat laki mi'atu nafsin, wallahi da kina da rai 100, ɗaya ya fita, na biyu ya fita, na uku ya fita, har ya zo 99 saura ɗaya, wallahi wallahi sai dai guda ɗayan nan ya wuce, ki tafi lahira ki mutu, ba zan bar bin Muhammadu ba. Ta ɗauke masa wuta. Wallahi ina gaya maka, Mus'ab ɗin sai da ya dawo, na rantse maka da Allah, rigarsa ba za ka iya irga adadin faci da yake jikinsa ba da maho. Talauci ya rungume shi 100%. Allah kuma ya jarrabe shi, yana tare da manzon Allah ɗin, amma talauci, babu cin kirki sai a wajen annabi yake samu, babu suturar kirki, yaro ɗan gata, amma ya fifita yabi manzon Allah, ya watsar da maganar mahaifiyarsa. Sai wani nan yanzu ya zo don kun haɗu haɗuwar zamani da adun, ya zo ya ɗora ka akan halaka, kana gani kai ba za ka rabu da shi ba saboda kaza kaza kaza, to ka je ka bi shi. Mus'ab ɗin nan ya samu imani mai ƙarfi, ya haddace Ƙur'ani da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin ambasadoji na farko da aka tura su a Madina. Manzon Allah ya tura mutanen Madina suka zo suka musulunta a wurin annabi a bai'atul aqabatul ula. Annabi ya ce kai Mus'ab, haɗa kayanka, na tashe ka, koma Madina da zama, ka je kai ta da'awa kana koyar da su Qur'ani. Haka ya je ta koyar da su Qur'ani, yana musu limanci, ya rinka bin su gida gida yana karantar da su Qur'ani. Malam Mus'ab sai ya je gida a Madina, duk arna ne, sai ya ce da su in karanta muku Qur'ani? Su ce me kuma Qur'ani? Ya ce to in karanta muku ji, wani saƙo ne da Allah ya turo Muhammadu shi. Kuma waye Muhammadu? Su ce ba ku ji labarin wani annabi ya bayyana ba a Makka, yana cewa a bauta Allah shi kaɗai, a daina bautan gumaka? Kun ba ku ji labarinsa? Eh, mun ji labarinsa. Me addinin nasa? Yace al-Islam. Me Islam? Ka ce bari in karanta mu Qur'ani. Ce to karanta mana mu jiya yake. A Madina in ya zauna ya rinka surfa musu karatun Qur'ani, sai ga Laraba nan suna kaɗa kai, suna kaɗa kai, suna kaɗa kai. Yana gama wannan gidan sai ce gaba ɗaya ba mu kalma, ya ba su kalmar shahada. Ya yi ta yi wa manzon Allah aiki kafin annabi ya shigo Madina. Ya sa musu kishin annabi da son annabi, suka yi ta burin ina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Wannan ta sa a bai'atul aqabatu saniya suka haɗu wajen mutum kusan 80 da wani abu, suka je gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, suka haɗu shi a wannan al'aqaba din. Suka ce ga mu mutanen Madina ne, mun zo kawai ka komo garinmu. Mun ji mutanen Makka suna wulaƙanta ka, mun ji mutanen Makka suna maka wulakanci, suna koran mutanenka. Mun ji wasu sun yi hijira sun tafi Habasha, sun daɗa ƙara hijira, sun daɗa tafiya hijira har guda biyu. Ilhaq bina nuwasik, taho ka dawo Madina mu taimaka maka, mu maka agaji. Aka zo za a yi wannan zama alƙawarin. Abbas ibn Abdul Muttalib a lokacin bai musulunta ba, ya ce bari in bi ɗan uwana. Jini ya sa ya bi annabi, ya ce bari in bi manzon Allah in je, bai fa musuluntan ba, ya ce dan in je in ji sharuɗan da za a yi, dan idan mutanen Madina ba za su iya riƙe shi ba, mu ba za mu bari ya tafi Madina ba. Aka je aka kafa alƙawari, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Manzo Allah ya ce to su tafi.
Yana nan a hanya. Wannan Mus'ab ibn Umair din da aka zo yaƙin Uhud, bayan manzon Allah ya yi hijira ya dawo Madina, lokacin da aka tafi yaƙin Uhud da shi aka tafi, shine bodyguard na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana riƙe da makami kawai zagaye yake yana duba kafirai. Shi duk abin da ake kawai shi duba ake wa yake kawo annabi farmaki, ya ga shi ma ya kai masa. Sai da wani azzalimi kafiri ya zo ya same shi, ya fake shi, ya kashe shi. Lokacin da aka kashe Mus'ab ibn Umair, wallahi azimu ya ku yan uwana, ba ku bina bashi rantsuwa, da aka kawo gawarsa gaba annabi, likkafanin da za a binne shi babu likkafani. Da aka lulluɓe shi, in aka rufe kansa, rabin kafarsa duk ya bayyana a waje. In suka jawo likkafanin ƙasa suka rufe kafa, to kansa da kirjinsa duk a bayyane. Aka nemi likkafanin da za a rufe shi saboda tsabar talauci babu. Annabi ya zubar da hawaye, ya ce ku nemo ganye ku lulluɓe shi, ku sa masa likafani inda ya samu, sauran ku sa ganye a lulluɓe shi. Haka aka binne Musa babu likafani wadatacce. Yau ba gashi muna ba da labarinsa ba. Ya bi son zuciya, ya bi ra'ayi, ya bi wani. Mahaifiyarsa ce ya fanɗare mata, bai bi ta ba. Annabi ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a yin biyayya ga wani mutum abin halitta kowaye shi inda ya saba wa Allah ne. Ɗazun da wata yarinya ta bugo mu waya daga Kano, take ce mun, malam, ina jin karatunka, Allah ya sani na fahimci addini. Yarinya ce ni budurwa, ko jami'a ban shiga ba, ina saka hijabi daga sama har ƙasa, amma mahaifina ya ce shi bai yadda da wannan hijabin, shi baya so in daina sa hijabin nan. Malam, ya zan yi da shi? Ta ce malam, matsala ta da shi, baya zuwa sallar jam'i, juma'a kawai yake zuwa, yana zaune a gida yana ji ana kiran sallah. Kuma ni ina jin wa'azi da malamai suke faɗa akan wajibcin fita jam'i, sun faɗa mutumin kirki shine wanda yake zuwa kamsu salawat. Ta ce babana baya zuwa malam, bayan rashin zuwa ɗin nan ga kuma abin da yake so ya ɗora ni. Yarinya ce ni budurwa, ina jin tsoron lokacin da zan zo aure ya je haɗa ni da wani mutum mai ra'ayi irin nasa, in halaka, addini na ya lalace. Malam, ya zan yi? Dan Allah ka duba wannan. Me ya ja wannan? Jahilci. A ce yarka tana saka hijabi, tana lulluɓe jikinta, kai uba ka zo ka ce wai baka son hijabi, sai dai ta saka gyale, rakani jahannama, ko in ce rakata jahannama. Wannan misalai ne nake gaya mana irin yadda mutanenmu suke ginuwa akan ra'ayi da son zuciya da jahilci. Kirkire-kirkiren hadisai na ƙarya alika da sunan addini yana ɓatar da mutane. Akwai mutanen da ba su kai zurfin ilimin da za su iya gane wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Kai, wallahi waɗanda suke da wasu malamai ne ma da yawa akwai waɗanda ba sa iya bambancewa hadisi da'ifi da sahihi. Wani malami zuwa yake yana ta wai yanzu maganar annabi ma har akwai ra'ifiya, wai yanzu maganar manzo Allah ma akwai ra'ifi. Kaji shi gaba ɗaya bai ma fuskanci me ake nufi ba, wai magana annabi ma akwai mai rauni. To kaga wannan gaba ɗaya bai karanta ilimin mustalahul hadith ba. Abu na huɗu, tsabar ta'assubanci da yin ra'ayin riƙau. Wannan yakan taimaka wajen yaɗa bid'a. Tsayuwa da kafiya, kaga mutum yana da ra'ayi kafaffe ne. Akwai wanda fa idan ya zo, saboda tsabar ra'ayin riƙau da kafewa, in ya zo inda ake wa'azi na gaskiya haka yake ya toshe kunnensa, bare ma yadda ya ji ba. Malaminsa ya gaya masa, iya gudunka iya ladanka. In ka ji mutanen nan suna wa'azi ka danna, in kai yamma sai an taro ka. Iya zurfinka iya ladanka. Amma kaga bai hana shi zuwa gurin kiɗa ba, bai hana shi zuwa gurin mai garaya ba, ko mai kukuma ko mai mandula ba, bai hana shi zuwa gurin da ake taron ƙwallo da gidan fim ba, amma ya hana shi ya je wurin wa'azi. Ya ce in dai su wane ne suke wa'azi kar ka je, saboda za a masa ɓarin kasuwarsa. Harkar da yake ta takassubi da neman arziki a hannun mabiya za a masa ɓari. To kar ku zamanto masu bin ra'ayin riƙau. Komi ne ka sani a duniya malam, ka riƙe shi da sauƙi.
Ta yanda in an yi maka bayani da ka gamsu, za ka iya sauka daga kan wannan ra'ayin ka bi gaskiya. Na gaya muku, mutum ɗaya ne shi ne aka ce in ya faɗa kat, dole maganarsa ya mi, shi ne annabi. Duk wanda ba shi ba, maganarsa sai an ɗora ta a skeli, ko sayyidina Abubakar da Umar ne, sai maganarsu ta dace da ta manzon Allah. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Ta'assubanci ɗin nan yakan sa mutum ya ƙi bin nassi ya bi ra'ayi. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi bayani cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 22, shafi na 252, ya ce man ta'assaba liwahidin bi ainihi min al'a'immati dun al-baqin, duk wanda yake ra'ayin riƙau da ta'assubanci ga wani malami shi kadai banda sauran, daidai yake, fa huwa bi manzilati man ta'assaba liwahidin bi ainihi min as-sahaba dun al-baqin, daidai yake da wanda yake ta'assubanci da ra'ayin mutum ɗaya a cikin sahabbai ya watsar da sauran. Karrafidi alladhi yata'assabu li Ali ibn Abi Talib, kamar ɗan Shi'a rafidi da yake ra'ayin riƙau da ta'assubanci ga maganar Ali ibn Abi Talib banda sauran al-khulafa'u salasa, ba ruwansa da Abubakar, ba ruwansa da Umar, ba ruwansa da Usman, Aliyu kawai shine nasa, wa jumhurus sahaba, da sauran sahabbai. Ibn Taymiyya ya ce wa kal khariji, kaman ba khawarije, alladhi yaqdahu fi Usman ibn Affan, wanda yake sukan Usman bin Affan, wa Ali ibn Abi Talib, da Ali ibn Abi Talib. Yace fa hadhihi turuq ahli bid'a, wannan shine hanyoyin yan bid'a waɗanda ya tabbata a cikin Alƙur'ani da sunna, alladhina sabata bil kitabi was sunnati wal ijma'i annahum mazmumuna kharijuna an shari'a. Alqur'ani ya tabbatar, sunna annabi ta tabbatar, ijma'in malamai ya tabbatar, waɗannan mutane abun zargi ne kuma sun fita ani shari'a, sun bar shari'a, wal manhaj alladhi ba'atha Allahu bihi rasulahu, sun bar manhaji da hanya da Allah ya turo annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Faman ta'assaba liwahidin min al-a'immati bi ainihi, lallai wanda yake ta'assubanci ga wani mutum ɗaya cikin malamai da aka ware shi shi kaɗai, to wannan fafihi shabahun min haula, to yayi koyi da waɗannan 'yan Shi'a da Kawarijawa da ake ba da labari. Ashe mutum ya zo ya riƙe wani malami guda ɗaya ko guda biyu, ni kawai ba ruwana, ni ina tare da malam wane ne, duk abin da malam wane ya ce kawai ni shine daidai. Wallahi a ƙasar nan malam akwai wanda ya kira sunan wani malami, ana masa bayani cewa wannan malamin fa yana kiran ka ne akan bid'a fa, wannan malamin fa yana bin son zuciya da ra'ayi. Yace wallahi in wane ya ce mu shiga wuta, wallahi wallahi sai mun shiga wuta. Ni da kunne na ɗin nan, kun ga wannan kunnen? Wallahi da kunne na na ji wani malami yana wa'azi yana faɗa cewa duk wanda yake bin ɗariƙar su idan ya mutu a kiyama Allah bai bashi aljanna ba, ya ce wallahi sai mun yi challenge ɗin Allah. Wallahi da kunne na ji malam, ni ban taɓa jin rashin hankali da dabbanci irin wato mutum wannan haukar ba sai mutumin da ya zagi annabin nan a Kano. Ya ce wallahi sai mun yi challenge ɗin Allah. Ya ce ka daina ɓata lokacin ka, goshinka ya yi baƙi ƙirin, kana ta wani sallah kana ce ka je ka riƙe bayan Allah, soyayya, ka so shehunne, ka ƙaunace su, ya gama maka komai. Da kunne na na ji. Yanzu wannan mutumin da zai zo ya ce maka daina ɓata goshinka yana baki kana sallah, ka zo ka riƙe wani ɗan adam, dan Allah yana son ka da gaskiya? To malam akwai su irin waɗannan da yawa. Jama'a ko kun san garin nan a ƙasar nan akwai wanda yana da itikadin cewa wannan abun Allah ne, komai ma Allah ne? Ku yi min haƙuri kaɗan dan Allah zan iso wurin. Abu na shida, zurfafawa da wuce gona da iri wajen son bayan Allah na ƙwarai shi yake yada bid'a cikin al'umma.
An rufe wa mutane ƙofar su tsaya inda Allah ya tsayar da su. Kaga wallahi duk yanda kake son manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, idan ka dawo kana bautawa manzon Allah ba Allah kake bautawa ba, dan wuta ne kai. Kaga dai shine wanda aka ce mana kakat mu so shi mu kaunace shi. Me kun ka yi masa biyayya, shi annabi biyayya ake masa. Sai ka waye gari me kun ka masa biyayya kana masa bauta, to dan wuta ne kai. Duk wanda ya tashi mai kun ya roƙi Allah yana roƙon annabi, to ya bar hanyar tauhidi, ya kama shirka. Dan annabi ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fasta'in billah. In zaka roƙa ka roƙi Allah, in za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah shi shi kadai, ba wani wanda ya sai kare kai idan zaka faɗi. Mutane nawa yau a ƙasar nan an gina su, idan mutum zai faɗi sai ya ce shehu. Kakanninmu dattawa mazansu da matansu a gida suna nan yanzu. Tsohuwa idan abu zai faɗi hannun sai ka ji ta ce shehu. Subhanallah, wani shehun? Na Sokoto ko na Morocco? Wanne daga ciki? Idan akwai wani mutumin da ya kamata a kira sunansa idan abu zai faɗi, waye shi? Bayan Allah in akwai wani, waye shi? Manzan Allah. To annabi ya hana a kira, ko shi bai ce a kira shi ba idan an shiga musiba. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan Allah na ƙwarai su ne wanda in musiba ta same su, faduwar wannan wayan wallahi musiba ne, idan kai tuntube musiba ne, idan kai atishawa zaka fada rami musiba ne, in bala'i ya same ka musiba ne, in yan bashi suka tsare ka musiba ne. Allah ake kira, cewa suke inna lillahi, mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'una, kuma gare shi muke koma. Wannan ita ce kalmar mumini. Da ka firgita a jika ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan an maka mutuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaji suna balle ƙofar ka za su shigo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mota ta yi katau katau za ta faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaji rugugugugugu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kar ka kira shehu, wallahi babu shehin da ya sai taimake ka. Amma yau akwai mutanen da aka gina su idan za su faɗi su kira shehu, idan za su miƙe su kira shehu, idan za su yi kaza su yi kaza. Kai, bari in gaya muku wani abu da wallahi wani dan uwa ke gaya mu, har yanzu yana nan bai mutu ba. Bawan Allah na ya bani mamaki ƙwarai. Ko malami a mutunta shi a girmama shi, amma bai isa ya kai matsayin annabi ba. Kai ko farcen annabi bai kai ba, wallahi bai kai ba, babu shi, ba a yi wannan mutumin ba. Annabawa da manzannin Allah ba ya su. Kai, saboda lalacewar al'umma yau akwai waɗanda suke ganin ma komi Allah ne. Akwai wani malami ana ce da shi wai Ibn Arabi, kasur gumin ɗan bid'a ne. Ibnu Arabi ba Ibnul Arabi ba. Akwai Ibnul Arabi Almaliki, wannan malami ne na kirki na addini. Akwai kuma Ibnu Arabi bin Nakirati, yace al-abdu haqqun war rabbu haqqun, ya laita shi'ri man al-mukallaf, in qulta abdun fadhaka rabbun, aw qulta rabbun anna aw qulta rabbun anna yukallaf. Wannan shine hujjar maganar da nake gaya muku tun ɗazu. Da Allah aje a bincika a kamusin malamai na duniya na bid'a, akwai wani mutum mai suna Ibnu Arabi, za ku tara akwai shi. Aje a duba waƙe-waƙen da ya yi na shirka da bid'a, shine wanda yake gaya wa mutane komi Allah ne. Ya ce mutum ma gaskiya ne, Allah ma gaskiya ne. Ya ce to waye za a ɗora wa nauyi? Ya ce shi ɗin, shi bawan shi ma Allah ne, Allahn shi ma bawa ne. A'uzu billah, a'uzu billah. Ya ce to waye za a ɗora wa takalifi? Shi za idan sun zo suna ba wa mutane wani abin da ake ce da shi tarbiyya ɗin nan, zikiri ne za a zaunar da kai a baka, za a maka tarbiyya sai ka yi wusuli. Za ka zauna kana Allah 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 Allah.
Za ka yi ta yi, kai ta yi Allah, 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 har ka zo kana la, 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 la. Kaga la, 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 kana korewa kenan. Sai can irin ƙarfe 3 na dare ka ci uban yunwa da ishirwa, dan an ninkime ka ne a wani wuri. Wallahi haka ake yi a ƙasar nan, kuma in wani ya isa ya zo ya ce ba haka ba ne, ƙarya ne. Ba mamaki a nan akwai wanda aka jona shi aka fara yi masa haka. Ya gudo, ka ci uban yunwa, sai a zo a ɗaga maka carbi. Sai kai me wannan? Kai haka ya kace carbi ne, sai ya ce tab da sauranka wallahi. Sai gaba, ce ci gaba da zikiri. Allah, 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 can ka fa galabaita har muryarka ta dashe, an hana ka ruwan sha, an hana ka ci. Sai sun ga za ka mutu, sai a zo sai a ɗaga maka littafi, ce wannan fa, duba ya duba, kana Allah, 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 ce littafi ne, ce tab da sauranka, ƙara gaba. Wato labarin idan ana faɗansa sai ka ɗauka tatsuniya ne. Malam, haka aka yi ta bautar da mutane a ƙasar nan. Inda ba dan da Allah ya taimaka ya kawo malaman sunna suka bushe idonsu, suka gaya wa mutane gaskiya, suka tare aradu da ka, suka ce ba daidai ba ne. Haka zai dawo, sai ka galabaita ka kusa mutuwa, sai a zo ma da ɗan makwarwa ɗaya ka jiƙa maƙogwaronka. To lokacin ka yi jazuba kana ta yi Allah, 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 ana ɗaga maka ce Allah, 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 kawai shi za ka ta faɗa, sai mutum ya fita daga hayyacinsa. Bari in gaya muku wani abin da ya faru. Ban sani ba Malam Ikirma za ka iya tunawa ko da kai muka je ko ba da kai ba. Mun je wani gidan mahaukata a Kano. Mun je kai musu taimako a sallah. Mutumin shugaban gurin, shugaban gidan mahaukata ɗin, shi lafiyayye ne tunda ma'aikacin gwamnati ne. Tunda ya ga malamai sun zo, sai zo ya same ni. Ashe akwai wani irin waɗannan ɗin da aka masa sai ya haukace. Daga nan sai ya fara tsintan tsinke da shan ruwan kwata. Sai ashar. Sai ya kira sunan manzo Allah sai ya danna masa ashar. A gabana ya kira annabi, a gabana ya kira musulunci, a gabana ya kira, ya dura musu ashar. A gabana. Sai shi shugaban gidan sai ya zo yana mun nasiha. Sheikh, please and please, I want to advise you, please, you people. Na ce, "Ah, kamar ya?" Ya ce, "Malam, irin waɗannan mutane naku, don Allah wa'azi da kuke yi ya kamata ku rinka differentiating between peoples, they are in different stages, matsayinsu daban-daban ne. Ko in za ku iya wannan, to mutane ana ba su abun nan, zikirin nan yana musu yawa." Ya ce yanzu wannan kaga yaron nan, mun bincika mun duba ba ƙwaya yake sha ba, amma an ba shi wani zikiri ya juya masa ƙwaƙwalwa. To ku malamai, ku kuka san irin wa'azin da kuke da karatu da ilimin da Allah ya baku, ku yanzu kun sha zikirin ku ba ku haukace ba, amma yanzu wannan kaga ya samu matsala. So can I please advise you to take it easy? Don Allah in dan baka shawara man kai ɗauki abun a hankali, ku rinka yi musu kaɗan kaɗan. Nace kaga ni fa bana cikin mutanen da suke ba da wannan zikirin. Ayo, ai gaskiya ne, ko ba haka ba ne ba? Shi kaga tunaninsa tunda an ce Allah ake kira, ko ba haka ba ne ba? Kuma an gaya an ce Allah ake kira, kuma an gaya musu an ce wai annabi ya ce wai ku yi ta zikiri kuna ambata Allah, wai sai an ce ku mahaukata ne. Kai, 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 ka bi a hankali. Yanzu a ce annabi manzon Allah shine zai ce maka wai ka ambaci Allah sai an ce kai mahaukaci? Mahaukaci ba an ɗauke ma alƙalami, mahaukaci ba littafi akan shi. Addinin ya zo sai a mai da kai mahaukaci? Kaga mutum ya sa riga 30, ya liƙa hotuna, ana zakiru Allah, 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 zakiru. Ba daidai ba ne. Ku bar mutane su yi rayuwa, rayuwa mai kyau, ko ba haka ba ne ba? Ka ga mutum Ahlus sunna ya yi wanka, ya saka rigarsa, yana tafiya yana salatin annabinsa, wani ma bai sani ba, ko ba haka ba ne? Ya je kasuwarsa, ya nemi abincinsa, ya je ofis ɗinsa, ya dawo, baya fashin sallar jam'i, ya karanta Qur'aninsa izu 1, izu 2, ya je ya kwanta a gida ya huta. Ka kai shi cikin nutsuwa. Kowa mai hankali, ya za a tara mana mahaukata? Ba daidai ba ne ba wannan. A bi a hankali. Wani kuma cewa ya malam, wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna.
Wa mallahu illa rahibun fi kanisatin. La ilaha illallah. Yace da kare da alade ba komai ba ne face allolinmu ne su ma. Amma ban sani ba ko ban iya larabcin ba, a ƙara gaba wajen malamai su da fassarawa. Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna, haka ya faɗa. Da kare da alade ku daina zargin su ma duk alloli ne. Yace rahibi, malami da yake cikin coci, fasto da yake koya mutane kiristanci a coci, shi ma Allah ne. Yanzu wannan wai shi ma fa addini ne. To wannan shine abin da nake gaya muku, wuce gona da iri wajen yabon wasu. A Kano fa aka yi taro, ni na san lokacin, ko kun sani, kun ji kaset. Wani ne ya zo yana yaban wani malami cikin malamansa. Kun ji da yawan ku yanzu suna da kaset ɗin a kunnensu sun ji. Ya fito ya zagi manzon Allah saboda wannan malamin. Adalci a da'awa ta sunna shine a daina ba wa mutane matsayin da ya fi na annabi, dan su mutane wasu mahaukata ne. Sai wani ya zo ya zagi manzon Allah akan wancan mutumin, cewa ya ko Muhammadu ne ya zo sai sun kekketa shi. A'udhu billah, ka ridda, ka zama arne. A loud speaker karara ya faɗa, kuma mutumin nan haka ya gudu ya tsere, aka ba shi kariya. Wasu ma suka fito ma suka yi wa'azi suka kare shi, suka ce ba yi da wani laifi, laifinsa guda ɗaya lokacin bayyana wannan magana bai yi ba. Wallahi haka wasu suka faɗa. Ibn al-Qayyim yana cewa wa ahlus sunnati, kaga su ahlus sunna wasatun ne, yan tsaka-tsaki ne. Sai ce shajaratun mubarakatun zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Ahlus sunna a tsaka-tsaki suke, ba su wuce gona da iri. Bara ka taba ganin sun yi abu wanda yake ya wuce gona da iri ba. Suna tsayawa inda Qur'ani ya tsaye da su, suna tsayawa inda manzon Allah ya tsaye da su, suna magana wanda Qur'ani ya ce a faɗa. Ba su bautar da mutane, kuma ba sa nuna wa mutane su zo su bauta wa malamai. Cewa suke a yi wa malamai biyayya, amma bauta Allah ake yi wa. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa shine su 'yan bid'a ba su yadda da alkitabu wa sunna ba. Da sun yadda da shi, shine constitution ɗinsu, shine masdaru talaqqi, inda za su rinka karɓan saƙo, to da ba su fada cikin bid'arsu ba. Ba su yadda da maganar sahabbai ba, don ku sahabbai ba su yi wannan aikin ba. Ba su yadda da maganar tabi'ai ba. Su kawai suna dogaro ne akan maganganun malamansu, shi ya fi komi muhimmanci. Ko hadisi ka kawo sai su ce mu malaminmu bai gaya mana wannan hadisin ba. Sun fi dogaro da zauki, sun fi dogaro da hadisai na ƙarya da aka ƙirƙira musu. Al'iradu anin nusus, watsar da kai da barin nasoshi na alƙur'ani. Tahkimul aqali, hukunta hankali ya fi nassi ƙarfi. Ka ba mutum aya da hadisi sai ya ce ai wannan hankali ma bai zai ɗauka ba. Yanzu dan Allah ayar da hadisi za a kawo a ce hankali bai zai ɗauka ba, kenan hankali ya fi aya da hadisi. Suna neman kusanci zuwa ga Allah da abin da babu dalili a kansa. Daga cikin illolin bid'a, sun miƙa shari'ar ga wani ɗan adam ba Allah ba. Daga cikin illolin bid'a akwai sukan addinin da ganin cewa shari'ar manzon Allah bata cika ba, alhali kuma Qur'ani ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cika muku, na kammala muku addininku, kuma na yadda muku musulunci shine addininku. Annabi ya ɗaga hannu ya ce wa sahabbai na isar muku da saƙon Allah, suka ce na isar. Ya ce babu wani alheri face na gaya muku shi, Na gama faɗa, babu wani sharri da na sani face na gaya muku. Kun shaida? Suka ce mun shaida. Ya ce Allahumma fashhad. To yanzu bayan saukan wannan aya, bayan wannan hajjin bankwana, annabi bai wuce kwanaki ba Allah ya ɗauki ran shi, bai sake dawowa wannan hajjin ba. Dama ya ce la'alli la alqakum ba'da ami hada, wataƙila ba zan sake gamuwa da ku ba bayan wannan shekarar, ko bai dawo ba. To yanzu bayan wannan kuma wani sai zo kawo mana wani addini ya ce mu yi. Daga cikin illolin bid'a, duk wanda yake bid'a an haramta masa samun lada akan aiki na shari'a mai nassi, saboda shi baya aiki da nassin da ya zo ya ce a yi kaza, ya fi bin ra'ayi da son zuciya. Ranar tashin alkiyama, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, annabi zai je kori a gabansa, kai zai ga ana koran waɗanda suka yi bid'a. Mala'iku ne za su rinka dukan mutane a tafki. Zai ce da su ummati ummati, al'ummata ne. Mala'iku za su ce fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, kai Muhammadu baka san me suka kirkira bayan ka ba, gayyaru wa baddalu, sun canja addinin kuma sun bata shi. Annabi zai ce fasokan, ku tafi, ku tafi, ku tafi. Ruwan Alkausara, tafkin annabi, duk mai bid'a bai zai sha ba. Sannan kuma Siddiq Hassan Khan yake cewa daga cikin illolin bid'a, mai bid'a baya kyakkyawan cikawa, mummunan cikawa yake. Alamar yanda ake gane dan bid'a shine yana fifita maganar wani Allah akan alkitabu was sunna. Sannan suna ta'assubanci da ra'ayoyukansu sama da ra'ayin Allah da na manzon Allah. Sannan za ga ba sa son ahlus sunna. Duk inda dan bid'a yake to za ga ba zai yadda ya zauna wajen ahlus sunna ba, za ga yana kiyayya da shi. Laifin ahlus sunna saboda ya ce abu annabi. Ga zagi, ga suka, ga ƙarya, ga ƙage da ake yi wa ahlus sunna, ga son duniya a gurin ahlul bid'i. Sun yadda inda za su samu duniya to za su iya sariyar da addinin nasu. Ga neman kusanci zuwa ga masu mulki da sarauta don kwaɗayin abin da ke hannunsu. Amma malamin sunna wallahi ko ya je fada sai ya gaya wa sarki gaskiya, wallahi ko ya je wajen shugaban ƙasa sai ya gaya masa gaskiya. Ba yanda za a yi malamin sunna na ƙwarai ya ga ana rashin gaskiya ya shiru ya zuba ido, saboda ɗan adam ne ɗan uwanka mai tsuguno ya yi kashi. Yau in shine gobe ba shi ba ne a kujerar. Taimakonsa shine ka gaya masa gaskiya. Ba ruwanka da naira ɗayan da zai baka, ko ya baka ko kar ya baka, zaka rayu. Daman kafin ya hau mulki kana rayuwa, kuma bayan ya hau mulki zaka rayu, bayan ya sauka ma kuma zaka rayu. Kuma bai isa ya baka wani abin da Allah bai baka ba, kuma bai isa ya kai ka matsayin da Allah bai kai ka ba. To me zai ma? Ba wani abin da zai ma. Ka gaya mai gaskiya, ko da ko zai kai ka kurkuku ya ɗaure ka. Wannan shine sifar malami na sunna na ƙwarai, wanda gaskiyar ita ce a gabansa. So ya ku yan uwana, a taƙaice dai ku sani cewa ita bid'a nan mummunar aba ce, karangiya ce. Idan ta liƙe ma sai ka yi da gaske ka rabu da ita. Saƙon shine al'ummar musulmi mu haɗa kawukanmu, mu yi haƙuri da junanmu, mu girmama magana Allah sama da magana kowa, mu girmama magana manzon Allah sama da magana kowa, mu girmama ra'ayin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sabon manzon Allah sama da ra'ayin kowane malami. Mu girmama malamanmu, mu ɗaukaka darajar su matuƙar sun bi Allah sun bi annabi. Idan ba su bi Allah suka bi manzon Allah ba, mu yi musu addu'a Allah shiryar da su. Babu faɗa, ba zagi, ba cin mutunci, ba wulaƙanta juna, ba zage-zage, ba habaici, ba yaƙar wannan, ba faɗa da wannan. Yanzu an daina faɗa, mai abun faɗa baya faɗa. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure Allah ka yafe mana. Na san ina da 'yan sai gari ya waye suna da yawa, amma kuma ina da dattawa a nan dama da ni da hagu, kar mu shiga hakkinsu sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.